Benjamin Netanyahu ya shafe sa'o'i 3 a fadar White House yana ƙoƙarin shawo kan Trump da ya kai hari kan Iran. Sai dai kash, amma bai yi nasara ba, domin sakamakon taron ya nuna cewa Amurka na son ci gaba da tattaunawa da Iran kafin ta yanke hukuncin ɗaukar matakin soji. Tun a farkon wannan shekarar Amurka take tura makaman yaƙi zuwa tekun Fasha a wani mataki na barazana da matsin lamba kan Iran da ta amince da buƙatun Amurka. A nasa ɓangaren kuwa, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya jaddada cewa barazanar Amurka ba ta tsoratar da Iran a yayin bikin tunawa da ranar juyin juya halin musulunci na Iran a jiya. A Najeriya kuma za ku ji cewa Amurka ta nemi kafa sansanin sojin jirage marasa matuƙa a ƙasar domin tallafawa aikin tsaro da yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya. Wannan mataki ya biyo bayan hare-hare ta sama da Amurka ta kai kan mayaƙan ISIS a Sokoto a ranar Kirsimeti. Duk da ƙarancin yawan adadin sojojin da Amurka ta tura Najeriya, wannan na nuna yadda Washington ke ci gaba da samun gindin zama a Abuja, kuma zai iya zama mafarin kafa sansanin jiragen yaƙi a yankin yammacin Afirka tun bayan da gwamnatin sojin Nijar ta kori sojojin Amurka daga sansanoninsu na ƙasar a shekarar 2024. To bari mu fara da labarin da yake cewa Netanyahu ya tashi babu nauyi a ganawarsa da Trump, inda Amurka ta ce ba za ta kai hari kan Iran ba, aƙalla ba yanzu ba. A jiya ne dai Trump ya zauna da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Ba taro ne na mintuna 30 ba, sa'o'i 3 cif suka shafe suna tattaunawa, kuma an rufe wa manema labarai ƙofar shiga ɗakin taron. Idan aka rufe ƙofar taro irin wannan ga 'yan jarida, to kun san wainar da ake toyawa ba ƙarama ba ce. Ajandar wannan taro kuma ba komai ba ce face Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma sakamakon wannan taro ba shine abin da Netanyahu ya zo nema ba. Abin da wasu suke gani kamar kimar Netanyahu ta fara raguwa a idon Amurka. Trump ya fito ƙarara ya nuna cewa ya fi son a ci gaba da tattaunawa da Iran a maimakon kai mata hari. Wato kamar yadda ya ce, a fara da tattaunawa da Iran tukunna, idan tattaunawar ta gaza sai mu ɗauki matakin soji. Bayan fitowa daga taron, Trump ya garzaya shafinsa na Truth Social kamar yadda ya saba, ya sanarwa da duniya cewa ya kafe kan batun ci gaba da tattaunawa da Iran a maimakon kai mata hari, amma ya bar wata ƙofa a buɗe idan tattaunawar ta ci tura akwai yiwuwar ɗaukar matakin soji kan Iran. Ya ce ganawarsa da Netanyahu ta yi kyau sosai, amma ya nuna shakku kan tattaunawar diflomasiyya da Iran, yana mai ƙara jaddada barazanar ɗaukar matakin soji idan tattaunawar ta gaza. Wannan ita ce ganawa ta bakwai tsakanin Trump da Netanyahu tun bayan dawowar Trump kan karagar mulki a watan Janairun bara. Burin Netanyahu dai a bayyane yake, wato Amurka ta ɗauki matakin soji kan Iran, wacce ita ce babbar abokiyar gabar Isra'ila a yammacin Asiya. Ofishin Netanyahu ya ce Firaministan ya jaddada matsalolin tsaro da Isra'ila ke fuskanta, amma babu wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da Amurka, babu wani hoton murmusawa tare da takardar yarjejeniya, sai dai wani shiru mai cike da saƙonni. Sai dai Netanyahu ya yi nasarar shiga wani tsari da Amurka ke marawa baya mai suna Board of Peace, wato tawagar wanzar da zaman lafiya a Gaza. Wannan na zuwa ne bayan shafe makonni ana nazari kan kasancewar Netanyahu cikin wannan tawaga. Wannan tawaga ta haɗa da ƙasashen Yamma da kuma ƙasashen Turkiyya da Qatar. Sai dai rawar da ƙasashen Turkiyya da Qatar ke takawa a yaƙin Gaza ya sa Isra'ilawa ba sa son kasancewarsu cikin wannan tawaga. A gefe guda kuma, Amurka da Iran sun sake dawowa da tattaunawar diflomasiyya a Oman kan shirin nukiliyar Iran, karo na farko tun bayan rushewar tattaunawa a watan Yuni. Sai dai a lokaci guda kuma, Trump yana ƙara tura kayan yaƙi da jiragen ruwa zuwa tekun Fasha. Trump ya shaida wa jaridar Axios cewa yana sa ran zagaye na biyu na tattaunawar a mako mai zuwa, amma idan tattaunawar ta gaza, zai iya tura ƙarin jiragen yaƙin ruwa masu ɗaukar jiragen sama zuwa yankin domin kai hari kan Iran. Wato dai kamar yana barazanar cewa mu ci gaba da tattaunawa, amma kada ku manta muna da jiragen yaƙi a gaɓar tekun ku. Sai dai Iran bata nuna alamun jin tsoro ba, duk da matsin lambar Amurka. Ku saurari abin da shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya fito fili yake cewa. Iran ɗinmu ba za ta risina wa buƙatu masu wuce gona da iri ba, ba za ta tsaya tana kallo ba idan aka yi mata zalunci ko aka kai mata farmaki.
Amma muna da cikakken shiri na zaman lafiya kuma muna tattaunawa da maƙwabtanmu. Matsalolin yankin sai waɗanda ke cikinsa ne za su iya warware su. Jawabin ya zo ne yayin bikin shekaru 47 da juyin juya halin Musulunci a babban filin taro na Azadi da ke Tehran. Tituna sun cika maƙil da jama'a, tutoci na kaɗawa, wutar wasa tana haskaka sararin samaniya, amma a cikin bikin akwai saƙonnin gargaɗi. Pezeshkian ya ce ba zai faɗaɗa tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran ba fiye da abin da aka amince da shi tun asali. Ya ce Iran a shirye take da a gudanar da cikakken bincike don tabbatarwa da shirinta na makamin nukiliya na zaman lafiya ne, amma ya ce ba za su tattauna kan makamai masu linzami da kowace ƙasa ba. Wato ma'ana wannan jan layi ne da ba za a bari a ƙetara shi ba. Wannan sabon zagaye na tattaunawa ya zo ne bayan shekara guda na tsamin dangantaka da hare-hare da Amurka ta kai kan wasu cibiyoyin nukiliyar Iran. Shugaban Iran ya ce dole ne tattaunawar ta kasance bisa mutunta juna, ba wai barazana da matsin lamba ba. Kamar yadda ya ce da bakinsa, Amurka ba za ta ɗora mana sharuɗa ba. Wannan saƙo ne da manyan hafsoshin sojin Iran suka riga suka tura shi tun kafin wannan jawabi nasa. Jami'an Iran sun ce taron jama'ar bikin juyin juya hali shaida ce ta haɗin kai duk da takunkumin Amurka, matsin tattalin arziki da kuma rikicin diflomasiyya. Sun bayyana cewa juyin juya halin da ya kifar da gwamnatin sarauta shekaru kusan 50 da suka gabata har yanzu yana da magoya baya. Kalaman sun yi zafi sosai, an yi maganganu kan makirce-makircen Amurka, barazana da kuma martani. Sun ce duk wani kuskure daga maƙiya zai haifar da darasi mai ɗimbin tarihi da tsaurin gaske. Kuma kowa ya fahimci wanda ake nufi da waɗannan kalamai, wato Amurka da Isra'ila. Yayin da Amurka ke ƙara tura kayan yaƙi a yankin, Iran na aikawa da gajeren saƙo, wato a shirye take da ta yi tattaunawa, amma kuma a shirye take da ta mayar da martani idan aka matsa mata lamba. Wato hannu ɗaya na miƙa gaisuwa, ɗaya kuma na riƙe da garkuwar makamai. Tambayar a nan ita ce, shin wannan wasan siyasa zai kai ga warware rikici ko kuwa zai iya kaiwa ga wani sabon babi mai haɗarin gaske? A yayin da wutar wasa ke tashi sama a Tehran, saƙonni ma a bayyane suke. Iran na kallo kuma tana shiri kuma ba za ta ji tsoro ba. Shin ko wannan wani sabon salon siyasa ne kawai ko kuwa shiri ne na wani abu mai girma? Duniya za ta zuba ido tana kallon yadda Washington da Tehran za su karanta wannan takun saƙa da ke tsakaninsu. A wani labarin kuma za ku ji cewa Amurka ta nemi kafa sansanin sojin jirage marasa matuƙa a ƙasar domin tallafawa ayyukan tsaro da yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya. Amurka ta ce da Najeriya za ta zo baƙunta ƙasar ta, kuma ga alama wannan baƙunta ba ta kwana 3 ba ce. Bayan da Trump ya ƙaddamar da hare-hare ta sama a ranar Kirsimeti a Najeriya, wani lokaci da mutanen yankin ke kwance suna hutawa abinsu. Sai kuma ya ba da umarnin a tura sojojin Amurka 200 zuwa Najeriya, ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan jama'a a Afirka. Shugabannin Najeriya kuwa sun yi maraba da sojojin Amurka. A hukumance aikin sojojin Amurka a Najeriya shine horas da sojojin Najeriya, wato dai kamar sun zo ne don su koya wa sojojin Najeriya aiki. Sai dai amma wasu rahotannin na ta yawo kamar jamfa a Jos suna nuna cewa akwai wata magana a ƙasa. Wato akwai yiwuwar kafa sansanin sojin jiragen yaƙi marasa matuƙa na Amurka a Najeriya. A ranar Talata wani jami'in Amurka ya tabbatar da cewa za a tura sojoji kimanin 200 Najeriya domin horas da dakarun ƙasar da ke fafatawa da ƙungiyoyin ta'addanci a arewacin Najeriya. Za su haɗu da wata ƙaramar tawaga masu ba da shawara ta Amurka da tuni suke aiki a ƙasar. Wato waɗannan ba su ne sojojin farko zuwa ƙasar ba. Akwai waɗanda tuni sun riga sun ajiye bargunansu a Najeriya. Har zuwa makon da ya gabata, Washington bata fito fili ta ce ta tura sojojinta zuwa Najeriya ba. Sai dai daga baya, kwamandan rundunar Afirka ta Afirka wato AFRICOM ya tabbatar da tura ƙaramar tawaga bayan ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ƙasar Rum a bara. Kamar dai yadda Bahaushe ke cewa maganar ɓoye ta fito fili, an bayyana matakin a matsayin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasashen biyu, wato alaƙa na ƙara ƙarfi tsakanin Najeriya da Amurka a ɓangaren tsaro. Kuma ku saurari abin da Amurka ke cewa. Mun amince cewa ya zama dole mu yi aiki tare da Najeriya kan yadda za ta tunkari makomar ƙasar, wadda hakan ya haifar da wani ƙarin haɗin gwiwa ciki har da tura ƙaramar tawagar Amurka mai ƙwarewa ta musamman domin tallafawa abin da Najeriya ta shafe shekaru tana yi.
Rahotanni sun nuna cewa sabon rukunin sojojin zai yi aiki ne daga wani sansani na daban, wato ko sansanin wucin gadi ko kuma na dindindin. Wato kamar dai ka ce ka tafi baƙunta na kwanaki 3, amma ka zo da akwatuna uku cike da kayan sawa. Hukumomin Najeriya sun ce aikin sojin Amurka ya taƙaitu ne ga iya tattara bayanan sirri da horas da sojoji kawai. Ba su da wata rawar takawa kai tsaye a yaƙin da Najeriya ke yi da ta'addanci. Wato su ɗin kawai malamai ne, ba wai ɗalibai a fagen daga ba. Tura sojojin ya biyo bayan hare-hare ta sama da Amurka ta kai a jihar Sokoto, wanda ta ce ta kai hare-haren ne kan mayaƙan da ke da alaƙa da ISIS a yankin. Trump ya bayyana hare-haren a matsayin wani wajibi domin dakatar da abin da yake kira da kisan ƙare dangi kan Kiristoci a Najeriya. Amma Abuja ta ce wannan zargi ba gaskiya ba ne. Ta'addancin Najeriya yana shafar kowa da kowa ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Duk da haka, tsaro a arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙalubale. 'Yan Boko Haram da ISWAP na kai hare-hare kan ayarin sojoji, ƙauyuka da kuma wuraren ibada. Wato har yanzu ta ta'addanci bata mutu ba a Najeriya. A farkon wannan watan ma kusan mutane 200 aka kashe a hare-haren da aka kai a lokaci guda a arewa ta tsakiya a Najeriya. Jami'an tsaro sun ce harin na daga cikin mafi muni a shekarun baya-bayan nan. Haɗin gwiwar sojoji tsakanin Washington da Abuja na ƙaruwa yayin da rikice-rikice ke ƙara tsananta. A watan da ya gabata, Amurka ta aika da ƙarin kayan yaƙi a Najeriya. Rundunar sojojin Najeriya ta sama ta ce tana amfani da bayanan sirri daga jiragen leƙen asiri na Amurka da ke aiki a Afirka. Wato ana musayar bayanai kamar dai yadda ake musayan gishiri da magi a girki. Sai dai wannan sabon mataki na tura sojoji na iya zama farkon faɗaɗa tasirin tsaron Amurka a Najeriya. Rahotanni sun ce Washington ta nemi izinin kafa wurin zuba man fetur ga jiragen yaƙi marasa matuƙa a Najeriya. Idan aka amince da wannan buƙata, to sansanin zai tallafa wa jiragen leƙen asiri da ke aiki a Accra da ke Ghana. Tun da Amurka ta janye daga sansaninta na Nijar a shekarar 2024, take ta ƙoƙarin neman inda za ta girke wani sabon sansanin nata a yankin yammacin Afirka. Alamu sun nuna cewa Najeriya ita ce babbar mafakar da take kwaɗayin samu. Najeriya dai na da muhimmin matsayi a yammacin Afirka wajen yaƙi da ta'addanci. Kafa sansani a ƙasar zai mayar wa Washington da tasirinta da ta rasa a yankin. A yanzu dai an tabbatar da tura sojojin Amurka 200 zuwa Najeriya. Masu nazari kan harkokin tsaro sun ce adadin ba mai yawa ba ne, amma masu iya magana na cewa duk ƙanƙantar ƙura idan ta shiga ido sai an ji ta. Idan ka haɗa hare-hare ta sama, sabbin kayayyakin yaƙi da kuma tattaunawar kafa sansani a Najeriya, za ku ga cewa tasirin Amurka na ci gaba da ƙaruwa. Ga Najeriya, wannan haɗin gwiwa ne domin ƙara ƙarfin yaƙi da ta'addanci. Ga Washington kuwa, wannan wata sabuwar hanya ce ta dawo da dabarun tsaronta a yammacin Afirka. Abin tambayar a nan shi ne, shin baƙuntar Amurka a Najeriya na ɗan wani gajeren lokaci ne ko kuwa zama ne na dindindin? Za mu ci gaba da bin diddigin wannan labarin. Kada ku manta, ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.